Ne a dalilai guda biyu. Na farko shine producers ina da suke yin fina-finai da ni a jihar Kano, su a nan suka fi yawa. Sannan kuma yarana da nake tare da su da waɗanda nake mu'amala da su da suke abokai da kamfani, duka suna samun matsaloli wajen ba a kiransu ayyuka a dalilin waɗannan abubuwa da ban yi ba. Wasu ma sun yi rijista, amma duk da haka ba samun aiki saboda suna tare da ni. So sai na ga, to menene abin da zai sa in cire selfishness, ni da nake tunanin kaina ni kadai? In ban yi rijista ba, ban da case. Idan na yi ma, ba ni da wani kuɗin shiga da zan ce idan na yi ne don haka. Amma me zai hana in yi don waɗannan mutanen? Sun daɗe suna bibiya ta. Magana ta gaskiya, ban taɓa zama na yi tunani akan haka ba sai 'yan kwanakin nan da suka wuce ne tunanin cewa to waɗannan mutanen gaskiya na kamar na shiga hakkinsu ne. Saboda me? Saboda suna yin fina-finai da ni a ciki. Akwai waɗanda wanda bai taɓa yin fim da wani jarumi ba ma sai ni, amma dalilin irin ƙin rijista ban yi ba, ya haƙura ya je yana yin ayyuka da wasu jaruman. Sannan kuma jaruman suna ba su matsala, suna cika musu kuɗi, suna musu wulaƙanci, wanda hakan ne yasa na ji ban ji daɗi ba. Inda a ce na yi rijista da gwamnatin censorship board kenan, ba za a samu wannan matsalar ba. Daga baya na tunani ce to bari in je in yi rijista da censorship board. Kuma hakan ba shi ne ya nuna na dawo Kannywood ba. Har yanzu ina nan a matsayin independent filmmaker, saboda censorship board bata ce dole sai kana ƙarƙashin Kannywood ne za ka zo ka yi rijista ba. No, ina so mutane san cewa dangantaka na da abokan sana'a ta yana nan, ba da wani matsala da kowa. Ƙungiya ce ta Kannywood da ba ta iya kwata min yanci na ba na ce ba na yi, na fita.
Dama abin da zan tambaye ka kenan, a ita hukumar tace fina-finai ta jihar Kano a baya ta ce dole ne idan kana so ka yi harkokin fim sai ka yi rijista da ita, kuma ka bi ka'idojinta da sauransu. Da haka yanzu a shirye kake ka bi dukkan sharuɗa da ka'idojin da ita hukumar tace fina-finai ta jihar Kano za ta ginda maka kenan?
To ai dama ka'idojin da ta yin gindaya a yana kan kowane mawaki da kowane ɗan fim da ya riga ya rijista. Nawa ba zai bambanta da na kowa ba. Duk da dai wasu lokutan dokokin da yake kai na bai kan kowane jarumi. Tunda ina kamar yadda aka yi kwanaki na haska fim ɗin Rahama Sadau, kaga ai wannan Rahama kanta ma ba ta da rijistan, amma ta kira masoyinta su zo su kalla fim, ta yi tallan fim ɗinta kuma an zo an kalla. Amma ni zuwa zan yi, bani da alaka da fim ɗin, actor ne kawai ni, ita friend ita ce, zan zo in ɗan yi mata ba ta gudunmawa ne na kiran jama'a, na kira jama'a zo su kalla, aka dakatar da ni. To ka gani kusan doka na yana nan bai kan kowane irin jarumi, nawa daban ne.
Eh, amma ita hukumar ai cewa ta yi tunda zaka zo ne kuma zuwan naka zai danganci kamar tallata fim da kuma kasuwanci da sauransu, kaga ya shiga huruminta kenan. Baka ganin abin da ya sa ta hana ka zuwa kenan?
To ita Rahama fim ɗinta ne fa, ka duba fa, ni fa sile 5 ba zai shiga aljihuna ba a matsayina na Adam Zango.
Amma dama menene ya hana ka yi rijista tun tuni sai yanzu?
Abin da yana na rijista, lokacin da zan yi wasa na na sallah, ina so ka sani cewa a kaina ma aka ƙirƙiro rijista, saboda lokacin da zan yi wasa na na sallah suka dakatar da ni cewa ba zan yi wasa ba sai na zo na yi clearance sannan zan yi wasa. Bayan a wannan lokacin na san 'yan wasa, artist da yawa sun yi wasanni a jihar Kano ba tare da sun yi clearance ba.
Amma kana so ka ce yanzu misali tun da aka kafa hukuma ba a yi taɓa rijista ba, sai a kanka za a fara rijista, Adamu?
Tun da aka kafa hukumar censorship board, individual artist ɗaiɗai ba wanda ya taɓa zuwa ya rijista a censorship board. Sai a wannan lokacin da na samu problem da su akan sai na yi clearance, na ce babu artist ɗin da ya nima ba zan je in yi ba. Suka ce to ba zan yi wasa ba. Na ce to na haƙura. Mutanen da ke cikin masana'antar Kannywood.